Kafurci tafarkinsa ɗaya ne. Yadda mutanen Annabi Nuhu alaihi salam suka gaya masa, to haka mutanen Annabi Hudu alaihi salam suka gaya masa. Sai Allah ya ce gaba.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Kun ga har da rantsuwa suna cewa wala in aqatum basharan mislakum, wato wallahi idan kuka yi wa mutum biyayya kwatankwacin ku, innakum idan la khasirun. Suka ce lalle lokacin nan ka in ana ƙirga masu asara sai an sa ku ciki. Amma ba sun ajiye gumaka, sun ba su matsayin Allah, suna bauta musu. Ga manzon da Allah ya aiko, su bi shi sun ki. Sai Allah ya ce gaba.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Suna cewa aya idukum annakum idza mittum, wato yana muku alkawari cewa ku ɗin nan idan kuka mutu, wa kuntum turaba, kuka rududduge kuka dawo kasa, wa izama da kasusuwa, cewa annakum mukhrajun, cewa akwai ranar da za a fitar da ku daga cikin kaburburan ku. Sai suka ce kuma
هيهات هيهات لما توعدون.
Suka ce haihata haihata, bi ma'ana yayi nesa, yayi nesa ga abin da ya muku alkawari da shi, bi ma'ana ba gaskiya ba ne, abin da yake gaya muku karya ne, kar ku yadda. Kun ga mafiya yawa wanda yana nuna mana masu matsayi da mulki da dokiya, mafiya yawa su suke fada da masu wa'azi, su suke fada da masu wa'azi kullum. Kuma da yawa ana samun haka, ba wai Najeriya kaɗai ba. Suka ce suna mutuwa kuma suna rayuwa, bi ma'ana abin da suke nufi da suna mutuwa suna rayuwa, in sun mutu, in an zo za a aihu, to sai a nufin na mutu wa na haya, ba su san duk wanda ya tafi ba zai dawo ba. To Allah subhanahu wata'ala ya ce suna cewa su kawai abin da yake faruwa kenan. Saboda haka wa ma na hannu bi maba'uthin, suna cewa babu magananta da su. Sai Allah ya ce gaba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Suka ce in huwa illa rajul, wato cewa shi ba kowa ba ne sai dai kawai wani irin mutum makaryaci, iftara ala Allah kadiban, wanda ya kirkiri karya ya ce shi manzo ne, ya danganta shi ga Allah, har yana ba ku wai labarin lahira. Sai suka ce to mu, bi ma'ana su manya, wa ma nahnu lahu bi mu'minin, suka ce ba mu yarda da shi ba, ba za mu gaskata shi ba, ba za mu bi shi ba. To kila wani kuma cikin manyan su suke ba shi abinci, sai kaga wasu da yawa sun karkace sun bi. Na.
قال رب انصرني بما كذبون.
Kun ga shi ma yadda ya addu'ansa irin na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Qala, sai ya ce rabbin surni bima kadzabun, ya Ubangiji ka taimake ni saboda wannan karyatawan da suka mani, Allah ka bani nasara. Sai Allah ya ce
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Qala, sai Allah ya ce wa Annabi Hud alaihi salam, kai haƙuri, amma qalilin la yusbihunna nadimin, wato lokaci kaɗan za su wayi gare suna masu nadama, za su rinka nadama, bi ma'ana haɗakansu ya yi kusa. Na'am.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce to bayan wannan fa akhadharhum sayhatu bil haqq, Allah subhanahu wata'ala sai ya aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam, wato ya musu tsawa da gaskiya. Yana wannan tsawon kawai gaba ɗaya sai girgiza ya kama su gaba ɗaya. Allah ya ce faja Allahu ghusa'a, sai da muka mai da su kaman kumfa, in ka ɗaga sai dai kaga kawai alama mutum kaman faifai ya halaka. Allah ya ce fa bu'dan liqaumiz zalimin, nesanta daga rahamar Allah ya tabbata ga mutanen da suka zamo azzalumai, masu shirka da Allah, wanda suka kisu bi Allah. Na'am.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Allah.
Ce thumma ansha'na min ba'dihim, sannan muka farar a bayansu, wato qurunan akharin, karnoni daban-daban. Kun ga Allah bai ce karnan ba, karnoni, bi ma'ana so Annabi Salih alaihi salatu wassalam duk suna ciki, Annabi Ibrahim, Annabi Lut, Annabi Shu'aib. Amma Abdullahi dan Abbas da ya zo fassara qurunan akharin ya ce hum banu Isra'il, su ne banu Isra'il. Sai Allah ya ce gaba.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allah ya ce ma tasbiqu min ummatin ajalaha, babu wata al'umma da za ta riga ajalinta, lokacinta na yi za a ɗauke ta zuwa lahira, sai a halaka su. Wama yasta'khirun, Allah ya ce ba waɗanda za a jinkirta musu kuma, don haka Allah ne ka halakar da su. Sun karanta tarihi, sun ga waɗancan sun rasu, su bi Allah, amma duk da haka sai su ki. Kai, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce gaba.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Na'am. Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatra. Allah ya ce bayan wannan sai muka aiko da manzanninmu a jere, yadda ba'dhum ba'dha, shashin suna bin shashi, amma kullama jaa ummatu rasuluha kazzabu. Duk lokacin da Allah ya aiko wa al'umma da manzo, manzon ya zo musu sai su karyata wannan manzo ne, su kiyarda. Allah ya ce fa'atba'na ba'dhum ba'dha, sai muka biyar da halaka shashin su ga shashi, waja'alnahum ahadith. Allah ya ce gaba ɗaya sai muka mai da su abin labari. Yanzu ku duba yadda muke karanta tarihinsu, in ba don an ba mu labarin su ma ba, da ba musamman gaba ɗaya wato sun zo har sun zauna a wannan duniyan ba. Allah ya ce faƙodan liƙaumin la yu'minun, nesanta daga rahamar Allah ya tabbata ga mutanen da suka zamanto ba su da imani. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce thumma arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina. Bayan waɗannan sun wuce, Allah ya ce sai muka aiko da Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun da ayoyinmu. Kun san Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam wajen ayoyi daidai har guda 9. Amma manyan shine wannan sandan da hannu. Don da ya musu wa'azi, ya musu wa'azi suka ki, Allah sai ya mai da ruwansu gaba ɗaya zamo jini. Suna ga ruwa gashi ruwa ne, amma suna ɗaya ba za su yi amfani da shi sai su ga jini. Mutum yana kwance a gado yana tashi sai dai ga kayansa duk jini. Suka ce annabi wato Musa alaihi salam ya roka musu Allah zai yaye musu. Allah sai ya aiko musu, wato sai ya yaye musu. Yana yaye musu sai suka koma kan laifin. Allah sai ya aiko musu da fari. Duk abin da suka noma, farin nan su cinye shi gaba ɗaya. In aka zo aka ruga mutum abinci, sai ya zo samu fari sun cinye abincin. To hankalinsu ya tashi. Suka sake samun Annabi Musa alaihi salam, suka ce ka roka mana Allah, in Allah ya yaye mana wannan kan za mu yi imani. Annabi Musa ya roki Allah ya yaye musu. Bayan ya yaye musu suka sake komawa. Suka koma, Allah sai ya koma musu da kwarkwata. Kowa yana tafiya ya ga haka. Susa ba kwanciyar hankali a gado, abincinsu, ko ina kwarkwata. Suka sake samun Annabi Musa, ka roki Allah, in ya yaye wannan kan za mu yi imani. Annabi Musa ya roki Allah, Allah yana yayewa musu, suka sake komawa. Suna komawa, Allah sai ya aiko musu da kwaɗi, gidajensu kwaɗi. Kana kwance a gado ga manyan kwaɗi a gefe. Na ce matan zamani, kun san mata sun fi jin tsoron kwaɗi. To Allah san yadda ainihin suka tsorata. In ka buɗe baki za ka yi magana kawai sai kwaɗo ya yi tsalle ya shiga bakinka. Daga magana ko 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 kwaɗo ya shiga baki. A gama maka abinci, kana buɗewa sai ka ga katon kwaɗo a sama yana zaune kamar na, kuma da ransa.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To irin waɗannan manya-manya sai da aka musu bakwai. To sun yi barna. In aka yaye wannan sai su sake koma, sai a aiko musu da wannan. To shine Allah subhanahu wata'ala yake bayyana mana ana. Yace to gashi an musu wato thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina, da ayoyinmu. Allah ya ce wa sultanin mubin, da wani irin hujja wanda yake a fili, yana magana sai kaga ya yanke su kawai gaba da dole su hakura. Sai Allah ya ce gaba.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Allah ya ce ya aike shi ne ila fir'auna wa mala'i, zuwa ga fir'auna da ƴan majalisansa. Allah ya ce fastakbaru, sai suka yi girman kai daga barin imani, suka ki. Allah ya ce wa kanu qauman alin, su dama asalinsu mutane ne masu taurin kai, masu neman ɗaukaka, masu girman kai. Sai Allah ya ce
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Allah ya ce faƙalu, sai suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam, anu'minu, yanzu za mu yi imani, li basharaini mislina, wato misalin mutum biyu kamar mu, wato suna nufin Annabi Musa da annabi Harun alaihi salam. Sai suka ce wa qaumuhuma lana abidun, ga mutanen su nan banu Isra'ila bayin mu ne, yau kuma a ce wai su ne annabawa, su ne manzanni. Suka ce wannan ba zai yiwu ba. Sai Allah ya ce gaba.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Allah ya ce fakazzabuhuma, sai suka karyata wato ainihin Annabi Musa da annabi Harun. Fakanu min al-muhlakin, sai suka kasance cikin waɗanda aka halakar da su. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Allah ya ce walaqad ataina Musa alkitab. Allah ya ce hakika mun ba Annabi Musa alayhi salam littafin at-Taura la'allahum yahtadun. Allah ya ce yayi ko za su shirya wato su bi Allah. Na'am.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah ya ce to bayan Annabi Musa alaihi salam wa ja'alna ibn Maryam, sai muka sanya annabi Isa alaihi salam dan Maryam alaihi salam wa ummuhu aya, da mahaifiyarsa kuma suka zama aya ga mutane. Wa awainahuma ila rabwa, Allah yake muka tattara su muka kai su wata kasa wanda take da kudu, wato abin nan tudu. Wasu maluman tarihi suka ce ita ce wato kasan Baitul Maqdis. Allah sai ya kai su a wannan wuri za ta qararin wa ma'in. Allah ya ce tana da wurin zama mai kyau, wa ma'in, da kuma ruwa wanda yake tafiya yana gudana. Allah sai ya ba su wannan wuri suka zauna suka yi rayuwa. To gashi lokaci yayi, insha Allah wannan za mu tsaya. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure don ƙarancin ilimi ina roƙon Allah ya fi mana shi, ya ba mu ilimin saninsa. Yadda kuke ba da himma wajen halarta wannan karatu, ina roƙa muku Allah ya kara muku albarka. Allah ya fi mu sanin bukatunmu na alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana. Ina roƙon Allah ya kara saukar da albarka da alkhairi a wannan gari na Ganye. Mai martaba sarki wannan gari muna roƙon Allah ya kara masa albarka, ya kara masa taimako. Jami'an tsaronmu da ma'aikatanmu na gwamnati da kowanne mu harkar da yake na kasuwanci, Allah ka sanya mana albarka gaba ɗaya. Jami'an tsaronmu na Allah ka kara kare mana su, Allah ka karba mana ayyukanmu gaba ɗaya. Yadda kuke ba da himma wajen halarta wannan karatu, ina roƙon Allah ya kara muku albarka. Allah ya fi mu sanin bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana, ya taimake mu gaba ɗaya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun kawo matsaya na wannan karatu, insha Allah sai Allah ya kai mu gobe. Da fatan Allah Ubangiji ya saka wa malam da Allah zama tare da masu sauraro da mafificin alkhairi. A akan Allah, akwai wata baiwar Allah da take neman addu'a game da mahaifiyarta da take kwance babu lafiya, wadda
Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, ya warkar da su, ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya.
صلوا على النبي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم تقبل عباداتنا. اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل صيامنا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. Ya Allah, dukkan bayinka da suke fama da rashin lafiya, ya Allah, waɗanda muke tare da su da waɗanda ba sa kusa, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Rashin lafiyar da suke fama da shi kuma Allah ka sa ya zama kafara a gare su. Waɗanda kuma suke da lafiya, Allah ka ƙara wa lafiyar albarka. Allah ka hore mana halal cikin sauƙi, ka ƙara mana albarka cikin sana'o'inmu. Waɗanda suke ƙoƙari wajen ganin wannan karatu ya tabbata ya gudana, ya Allah ka yi musu kyakkyawan sakayya da gidan aljanna Firdaus, ya Allah. Allah ka nuna musu cikin harkokin rayuwarsu. Dukkan wanda yake ba da gudunmawa wajen ganin wannan tafsiri ya gudana, Allah ka ƙara masa buɗi da albarka. Allah ka ƙara masa kwanciyar hankali da salama, ya Allah. Wannan baiwar Allah da ta ce a sa ta addu'a, ya Allah, muna sa ta cikin addu'a da ma sauran bayin Allah da ba su samu ma suka kawo mana cewa a sa su addu'an ba, ya Allah, dukkan muna sa su addu'a. Masu matsaloli Allah ka yaye musu. Masu damuwoyi Allah ka yaye musu. Masu buƙatu Allah ka biya musu. Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Muna addu'a ga iyayen da suka riga mu gidan gaskiya dukkanmu. Allah ya ji kansu da rahama, ya sa aljanna Firdaus ne makomansu. Wayanda kuma muke tare da su na iyaye, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, ya sa su gama da duniya lafiya da mu da kyawun ayyuka baki ɗaya. Allah ka karɓa mana wannan azumi da muke yi. Wannan karatuttuka da malam yake mana, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Allah ka sa mu hankalta, kar mu bi hanyar waɗanda ake ba mu labarin su, ya Allah. Allah ka taimake mu.